Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wadda da rahamarsa da falalansa ya raya mu zuwa wannan rana ta Juma'a. Muna roƙon Allah da rahamarsa da falalansa ya karɓa mana ibadunmu. Yau huɗubanmu za ta gudana ne a ƙarƙashin ayan nan da ke cikin Suratul Furqan, inda Allah yake cewa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana kyakkyawan jagora. Amma da farko godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya ba bayansa, ya sanya masu ji, ya sanya masu gani, ya ba su zukata ko sa yi godiya gare shi, kuma ya zuba nau'o'i na ni'imomi daban-daban gare mu, da sannu kuma zai mana hisabi akan wannan ni'imomin, kuma zai tambaye mu. Don haka duk wanda ya nemi taimakon Allah game da ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zuba mana, ya yi aiki da wannan ni'imomin a bisa hanya na yi wa Allah ɗa'a, to irin wannan su ne masu samun babban rabo. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu daga cikinsu. Wanda kuma ya juyar da wannan ni'imomin wanda Allah ya yi mana ta hanyar saɓa masa, to iri-irin waɗannan bayan su ne masu hasara, wanda yake sun yi asaran kawukansu, sun yi asaran iyalansu ranar tashin alkiyama. Wannan shine asara bayyananniya. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Shine wanda in ya so wani abu ya kasance, zai ce da abin kasance, nan take ya kasance. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawansa ne ko manzansa, wanda aka cika annabta da manzanci da shi, da shiriyarsa ne da kuma tarihinsa ne masu shiriwa suke shiriwa. Ya Allah, kai tsira da aminci ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa wajen zantuttukansu da ayyukansu da harkat nasu da ma lokacin da suka yi shiru. Ma'ana in za su yi wani motsi za su ce yaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yake motsinsa. In ma sun zauna shiru, haka nan za su yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin shirinsa. Ya ku bayin Allah, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah, mu sani lalle Allah mai girma da ɗaukaka ya jarraba sashinmu da sashi, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Furqan: waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Allah ta'ala ya ce mun sanya sashinku ga sashi ya zama fitina. Kamar yaya? Ibtalal ganiyu bil faqir, sai Allah ya jarrabi mawadaci da talaka, ce wannan masu kuɗin nan ba su da kirki, ba su da tausayi, ba su gudunmuwa, ba su kaza, ba su kaza. Haka na akasin haka, shi kuma mai wadace ce mutane sun cika roƙo, sun cika fitina, sun cika kaza. Allah sai ya jarrabi shugabanni da talakawansu. Duk inda shugaba yake, ko mai yake yi, in ya kai ƙurewa na kirki, sai an ce wannan ai wannan bai da kirki, ai ka gan shi ya cika ma girman kai, ya cika ma jiji da kai, yana kaza, yana kaza, an dinga wani sai ya sa mai karan tsana. Haka na aka ce haka, wani kuma shugaba ya ce ai Talakawa nan ba su da biyayya, ba su da kaza, ba su da kaza, an jarabe shi da su. Haka nan an jarabi mai lafiya da mara lafiya. Mai lafiya ce wannan shi ko da yaushe ba yi da lafiya ko da yaushe. Haka nan mara lafiya ce duk ya ga Allah ya ba shi lafiya ne shi yasa yake waɗannan abubuwan. Haka nan mutumin da Allah ya ɗaukaka shi, ya ba shi wani matsayi, to an jarabe shi da mutumin da yake ƙasa, kila ba yi da wani matsayi, shi ma zai ce yana girman kai ne saboda ya ga an ba shi matsayi kaza, saboda ya ga Allah ya ɗaukaka shi. Haka nan kishiyar haka. Haka nan manzo wanda Allah ta'ala ya keɓance shi da karamomi da mu'jizozi na annabta, to shi ma akwai fitina ga maɗaukaka, shugabanni ma'abota ni'ima na kafirai. Allah yana jarabansu da waɗannan iri-irinsu, su annabawan Allah da manzannin Allah. To Allah yana jarabansu da irin wannan a zamanin kowane annabi da aka aiko shi, to sai Allah ya jarabe shi da irin wannan. Don haka, haka nan ma malamai, ce ai su malaman ne, su ne malaman gwamnati, su ne malaman kaza, su ne ma suke kawo fitina a ƙasa, da kuma masu ma'abota hukunci na adalci. Domin haka ya faru, ce to wannan ai ba komai suke, dukiya suke so, ko kuma a ce to ma me suke da shi, talauci ne yake damun su. Haka nan ya faru da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi zuwa duniya baki ɗaya. Kafiran Ƙuraishawa manya-manyansu, ashraf nasu, sun ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wa me hana a saukar da wannan alqur'ani, ma'ana a alƙaryoyin nan guda biyu, Makka da Ta'ifa, a wancan lokacin, ga wani mutum mai daraja? Sai a rasa wanda za a turo mana sai maraya wanda ba yi da kowa, wanda bai da komai, shine za a turo mana ya zama shine abin manzo wanda Allah zai turo. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, mun sanya sashin ku ga sashin ku su zama fitina. Lalle duniya, ya ku bayan Allah, gida ne na bala'i da jarrabawa. Ya sanya sashin bayi su zama fitina ga sashi don Allah ya jarraba ya ga wane ne mai haƙuri da akasinsa. Wannan duk jarrabawa Allah ya yi ne don ya ga wane ne zai iya haƙuri. An ruwaya daga Abi Darda, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wailul lil alimi min al jahil, bani ya tabbata ga malami dangane da jahilai. Suka ce wannan malaman, kamar da bayani ya gabata, wannan hadisi wancan bayani ne game da ayan, wannan ko hadisin manzo ne wanda ƙara fassara ayan. Wailul lil alimi min al jahil, wani ya tabbata ga malami dangane da jahilai. Ai shi zai nuna mana shi malami ne, zai nuna mana karatu ne. Su kuma malamai ce wannan jahilan ai kaza kaza, jahilci. Da haka kowane ɓarayi an jarabe shi da akasinsa. Hakanan wani ya tabbata gaba abin nan ga mai mallaka game da abin da ya mallaka. Idan kana da bawa ne, bawan ya ce kai, wannan ubangida na mugu ne, ya cika mugunta, ba yi da tausayi, ba yi da kaza. Ka ce kai, ai bayan nan ba su da biyayya, don an ba su umarni ba su yi. Wani ya tabbata ga sarakuna daga abin da suke mulka, su ma a ce wannan sarkin mu ai bai da kirki, bai da kaza, bai da kaza, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan bani ya tabbata ga mutum mai ƙarfi dangane da mai rauni. Ya zo ya ce duk ya ga yana da ƙarfi shi yasa yake ma mutane abin da ya ga dama. Shi ko mai ƙarfi ya ce wannan rauna nan wa ma ke ta su?
Akasin haka, da haka shugaba shi ma a jarabe shi da talakawa mabiya kenan, ya rasa ya zai yi, kuma jarabawa ne Allah ya ga zai yi haƙuri ko ba zai yi ba. Hakanan an jarabi shugaban, an jarabi talakawan da shugaba, ila a ba shugaban shi ma ya dinga cewa ba su da kirki, ai sun cika rashin biyayya, sun cika rashin da'a. Ba'dukum li ba'din fitna, in ji Allah, sashin ku ga sashi fitina ne. Shi yasa Allah ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Mun sanya sashin ku ya zama fitina ga sashi, mu gani za ku iya haƙuri, sashin ku zai iya haƙuri da sashi. Ku sani wa kana rabbuka basira, Ubangijinka ya Rasulallah ya kasance mai gani ne duk abin da yake gudana. Ba wani abin da zai gudana face yana cikin ilimin Allah, kuma Allah yana jinsa, yana ganin wannan abin da ke gudana. Haka nan ma ana jaraba mutum, ma'ana da mata, wani kaga yana ma fargaban shiga gidan, ila Allah ya haɗa shi da fitinanniya, shi ma ga zai iya juriya da haƙuri da ita, da irin miyagun halayenta da yanayin fitinanta, zai iya haƙuri. Ko kuma wata a haɗa matan, a haɗa ta da mijin wanda yake mugu, bai da tausayi, bai ba ta abubuwan da ya kamata ya mata, kuma ko da yana da shi ɗin. Haka nan ana jarabtar mutum game da 'ya'ya. Allah ya baka 'ya'ya ko ɗa, kai ta fama da shi, kana so sai ya shiga kan hanya duk yadda za ka yi. Ana ga menene Hausa suke cewa, ana ga annabi yana cewa ga shedan. Haka na akasin haka, ko kuma a samu mutum shi ɗan na kirki ne amma uban kuma bai da kirki, akasinsa. Haka nan ana jaraban mutum da maƙoci, ya Allah ya haɗa shi da maƙoci mara kirki, ko kuma akasin haka. Ma'ana haka nan in kai ɗan kasuwa ne, ƙila akwai wanda kuke tare suna gudanar ma da abu, ya zam suna zaluntanka, suna cutanka, ma'ana kai ta cewa ba su da kirki, ba su kaza ne, suna zalunta na. Ko kuma a samu suna maka kirki, suna riƙe maka amana a kasi, kuma kai ne mugu, kai ma baka da kirki. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Ubangijinka ya kasance mai gani ne. Bayan Allah yana jin mu, yana ganin mu, ya san halin da muke ciki. Wannan jarabawa ne a gani za mu iya juriya da haƙuri. Hakanan abin da muke ciki a yau, ko ba wani irin wannan jarabawan ba, akwai abin da muke ciki a yau, nahnu bi saddihi, yadda ake ƙoƙari, masu ƙoƙari amma mummunan ƙoƙari ɗin wanda Allah bai so, suna kama mutane. Bayan sun kama mutane, a je a tsare ka, a ce sai ka biya kaza a yanka maka, ko kana so ko baka so ka biya. Wasu ma a kashe su a gidajensu, wasu a tare su a kan hanya a karkashe, da kwashe dukiyoyin bayan Allah. Wannan ma nau'i ne na fitina, nau'i ne na fitina. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun. Hakanan ɗaukakan farashi ma na kayayyaki a kasuwanninmu da garuruwanmu, shi ma wannan jarabawa ne. Farashi ka ji kullum sai ƙara sama yake, wannan jarabawa ne. Shi kuma jarabawa alama ce ta alaman Allah ta'ala yana son bawa. To amma mu sai muna ɗauka cewa Allah baya son mu ne, da sai ya ban mu kullum muna cikin ni'ima ɗin mu ta wandaƙa.
Ƙarshe sai a waye gari mun butulce masa. To idan muka fita daga kan hanya muka faɗa shoulder, sai Allah ta'ala ma'ana ya jarrabe mu koma farka, ƙila ma dawo kan hanya. Alama ce ta Allah yana son bayinsa. Jarraba bawa game da addininsa, ko a karan kansa, ko a dukiyansa, ko a ɗansa, alama ce daga cikin alamomi na Allah yana son bawa. To amma muna son jarabawa, sai mu ce ga kamar Allah baya son shi ne. Idan ma da za a baka shugabanci, a tsane ka, a juba ana so, to kakkai tsammanin wai Allah baya son ka. A'a, me za ka yi? Ka yi haƙuri, ka yi juriya, kai dai ka fuskanci Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan ayyukanka. Shine kawai samun cin nasaranka da tsiranka gobe kiyama wurin Allah. Don haka ma Allah ta'ala yake cewa: "A tasbirun?" Shin mun yi haka ne mu ga za ku yi haƙuri? Domin haƙuri babban al'amari ne. Idan muka yi haƙuri na Allah yana cewa: "Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab." Allah yana cika ma ma'abota haƙuri ladan su ba tare da lissafi ba, ma'ana zubawa ake kawai ba kirgawa. Allah ma da kansa ya ce mu nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da kuma yin sallah, domin Allah yana tare da wane? Da masu haƙuri. Duk yadda ka samu kanka cikin irin wannan jarabawan, ka yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai girman sakamako ya tabbata ne game da irin girman jarabawa da aka yi maka na bala'i. Ashaddul bala al'anbiya fal amsal summa al amsal. Lallai Allah madaukakin sarki in ya so mutane sai ya jarraba su. Duk wanda ya yarda da jarabawan nan, ya mai da al'amarinsa ga Allah, ya yi haƙuri, to falahu rida, yardan Allah ta tabbata gare shi. Wanda kuma ya hushi, to hushin Allah ta tabbata gare shi. Idan Allah ya jarraba bawa, ba hushi zai yi ya dinga baƙin ciki ba, ya dinga nukura, to yana da wane ne? Ya koma zuwa ga Allah, ya nemi lada wurin Allah, ya kyautata zato ga Allah Maɗaukakin Sarki. Abin da ya dacewa ma ya ce, to babu shakka bari in duba kaina, akwai matsala. Ya duba ina ne ya kauce a doron hanya, ya koma ya hau kan hanya, ya gyara ayyukan shi, ya nemi gafaran Allah, ya nemi kwaranyewar musibar. Da haka haƙuri akan bala'i wanda Allah yake jarraba bawa da musibobi, to suna wajabta mutum ya samu ma'ana salatoci daga Allah da samun babban rabo da shiriya daga Allah. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa: "Bashir sabirina", kai masu haƙuri bushara, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Ka kenan ai masu haƙuri bushara. Don haka duk irin wannan jarabawan, duk yadda ta zo maka, musamman a ce ka fahimci addinin ka, to ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, kai haƙuri. Za mu iya fahimta daga wasiyar Luqmanul Hakim yayin da yake ma ɗansa wasiya, yake cewa: "Wasbir ala ma asabaka, inna zalika min azmil umur." Luqmanul Hakim yake ce da ɗansa, kai haƙuri game da abin da ya same ka, ma'ana ko me ya same ka, to kai haƙuri. Kaga wannan yana nuna girma da muhimmancin haƙuri. Lalle yana daga cikin al'amura manya-manya, idan wata musiba ta same ka, kai haƙuri, kai juriya, ka koma zuwa ga Allah. Ya ku ’yan uwa masu daraja, mu sani lalle haƙuri akan dukkan wasu bala'o'i yana tabbatarwa ga ma'abocin wannan haƙurin ya samu babban rabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma zai kasance tare da Allah, kuma zai samu aljanna ta Allah Maɗaukakin Sarki.
Zai samu lada daga Allah wanda yake mai girma, domin Allah da kansa yana cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wa kullu bala'in yanzulu ala al-abd al-mu'min, dukkan bala'in da ya sauka ga mumini a jikinsa ne, ko dukiyansa ne, ko matansa ne, ko ɗansa ne, yayi haƙuri, to Allah zai kankare masa zunubansa da wannan musiba da kurakuransa, ya shafe zunubansa, ya nunnunka masa kyawawan aiki. Ya ku bayan Allah, haƙuri haske ne, haske ne wanda ma'abocinsa yake shirya ya zuwa bin hanya madaidaiciya, inda ya yi haƙurin saboda Allah. Domin haƙuri kala ba mujalinsa ba ne, kala biyu ne, ko kuma yana da aƙsam. Haƙuri da mutum ya ƙi a karan farko, to wannan abin da ya biyo ya yi asara. Ana nufin tun karan farko kamar da al'amari ga Allah. Shi haƙuri shine asasi na wannan rayuwar tun farkonta, ita ce sirri na cin nasarar dukkan ɗaiɗaikun bayan Allah game da abubuwan da Allah ya ɗora musu, da kuma saduwa zuwa ga dukkan gurace-guracensu da kuma manufarsu, sai mutum ya yi haƙuri, ya yi juriya. Don haka ne ma Allah ta'ala ya sanya annabawansa abin da suke ado da shi shine haƙuri. In ban manta ba, daga ƙarshe ma Allah ta'ala ya umarci fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa da shi: fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ka yi haƙuri ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ulul azmi suka yi haƙuri. Suwaye ulul azmi? Wasu annabawa ne guda biyar. Akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Nuhu, akwai Ibrahim, akwai Musa, akwai Isa, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah ta'ala yake ce manzon Allah ya haƙuri kamar yadda sauran ulul azmi suka yi, an cutar da su, an zalunce su, dukka ba abin da ya musu, amma sun yi haƙuri. To ya haƙuri kamar yadda suka yi. Da haka Sayyidina Abubakar ma ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen juriya da haƙurin. Sayyidina Umar ya yi juriya. Kai, tarihi na Islama bai san wani mutum ba, ko wani sarki babba, ko wani mai matsayi daga cikin bayan Allah, ko wani malami babba, face haƙuri shine mafi bayyana daga cikin siffofinsa. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka masu haƙuri.